Yawan mutane sukan gaza bambance aikin director and producer, mai ba da umarni da mai ɗaukar nauyi yayin gudanar da aikin ɗaukar fim. Kafin mu fara, kada ku manta ku yi subscribing ga dukkan shafukanmu na Duniyar Editing Studio. Hakika mai ba da umarni da mai ɗaukar nauyi suna da matuƙar muhimmanci. Sannan ana yawan samun rashin fahimtar rawar da mai ba da umarni da mai shirya fina-finai da suke takawa ga makallata fim. Duk da cewa duka biyun suna da matuƙar muhimmanci ga nasarar fim. Mu fara da fahimtar rawar da mai bada umarni ke takawa. Mai bada umarni shine a matsayin mai hangen nesa na ƙirƙira a bayan fim. Shi ke da alhakin fassara rubutun zuwa ƙwarewar gani don fitar da shi zuwa hoto mai motsi. Mai bada umarni shi ke kawo labarin cikin rai da hasashen yadda kowane shafi zai kasance a allo. Sannan yana da kyakkyawar alaƙa ta kusa da masu taka rawa, haɗi da masu ɗaukar hoto, soundman, light continuity, haɗi da mai tace hoto domin cimma yanayin da ake so. Wannan shine a taƙaice aikin mai ba da umarni. Yanzu mu koma ɓangaren mai shirya fim don ganin rawar da yake takawa. Aikin mai shirya fim shine tabbatar da cewa hangen nesan ƙirƙira na darakta an aiwatar da shi cikin sauƙi. Sannan duk wani kuɗi da za a fitar sukan fita ne ta hannun mai shirya fim don kiyaye samar da abubuwa daban-daban cikin kasafin kuɗi na fim. A taƙaice, yayin da darakta shi ke da alhakin ƙirƙira a bayan fim, haka mai shirya fim shine ƙwararren mai tsari wanda ke aiki a bayan fage don kawo hangen nesa na darakta cikin rai. A duniyar shirya fina-finai mai motsi, haɗin gwiwa tsakanin darakta da mai shirya fina-finai yana da matuƙar muhimmanci don kowa yana kawo ƙwarewarsa da basirarsa ta musamman a tebur.